Ciki mu mata shagalar tamu ta yi yawa. Mu da aka ce kada mu bayyana adonmu ga mazajen da ba namu ba. Amma da zarar za su je unguwa, za ka ga sun ɗauki jagira, jambaki, hoda da ɗinki na rashin mutunci mai matse jiki, mai bayyana suran mace, wai shi show me ko follow me, da mayafinta a kafaɗa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sinfani min ahalin nar lam arahuma qauman ma'ahum siyaqun ka'aznabil baqari yadribuna biha nas wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka'asnimatil bukti la yadkhulna aljannata wa la yajidu rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, nau'i biyu daga 'yan wuta ban ga kamar su ba. Wa'yansu mutane ne a tare da su akwai bulalai kamar kunnuwan shanu, suna dukan jama'a da ita, da wa'yansu mata da tufafinsu amma matsiraita ne, karkatattu idan suna tafiya, masu karkatar da hankalin jama'a zuwa gare su. Kawunansu kamar tozon raƙumi, ba za su shiga aljanna ba, ba ma za su ji ƙanshinta ba, kuma ana samun ƙanshinta ne daga tafiyar kaza zuwa kaza. Ba ma wannan ne yafi bani haushi ba, wai wata 'yar uwarmu mace ce tsinanniya, bankaɗaɗɗiya, tankaɗaɗɗiya, rerarriya, wai take kira ga gwamnati wai ta koya musu ƙwallon ƙafa. Yanzu dan Allah wani alkhairi ne ga mace ta yi bol? Yanzu dan Allah akwai wanda zai so a ce yau ga uwarsa tana gola, kakarsa lamba 10?
Malama, wato ta zama Messi na Barcelona kenan?
Kwarai da gaske kuwa. To wallahi, wallahi, tallahi, summa tallahi, idan muka yarda da wannan muna cikin bala'i da musiba mai girma. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, kaifa bikum iza tagha nisa'ukum wa fasaqa shababukum. Yaya za ku kasance lokacin da matanku suka rinka ɗagawa da shishigi, samarinku suka zama fasikai? Sai sahabbai suka ce, ayakuni zalika ya Rasulallahi? Shin haka zai kasance ya ma'aikin Allah? Qala bal huwa ashaddu min zalika sayakun. Fiye da haka ma zai kasance. Gashi kuwa muna gani maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbata, domin ga ta nan muna ta gani. Domin matanmu na yanzu sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin mace ce matar aure zaka ganta ta taho mayafinta a kafaɗa, ta sa cingom a bakinta, tana tattauna, tana wani karairaye karairaye. Tun bara in ta zo majalisar maza har wani fari take da idanu. Ai kaga wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma matar aure ce za ta je gidan biki, kaga ta cire mayafinta, ta cire dan kwalinta, tana ta faman tikar rawa ita da yarta. Ka rasa gane wace ce ya, wace ce uwa. Ai wannan babban musiba ce a rayuwarmu, sai dai kawai mu ce Allah ya gyara.
To madalla malama Naja'atu Salisu, wallahi har kin sa jikinmu duka yayi sanyi. Allah ya saka da alkhairi. Amma na ga malama Ummi Hafizu tana ta ɗaga min hannu, tana so ta tofa albarkacin bakinta. Malama, bismillah, domin na san ba a rasa nono a riga.
Kwarai da gaske kuwa malama Mardiya, wannan rigar a cikinta akwai nono fal har da man shanu. Domin abin da malama Naja'atu ta faɗa, ta faɗi gaskiya kuma ta da zaburar da mu. Daman ba wani abu ne yake ruɗar mu mu mata illa rashin haƙuri da dangana da kwaɗayi da kuma son ƙyale-ƙyale na duniya, shi yake shagalantar da mu har mu manta da za mu koma ga Ubangijinmu. Wallahi malama Mardiya, da za ki fita titi ki ga yadda mata suke a hanya, ke kyaran zai ki ce babu sauran wata ƴa mace a cikin gida. Wallahi sai ka rasa gane wace mata auren, wace wacce ba ta da auren. Domin za ka gansu sun ci ado kuma babu lullubi a tare da su. To mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya dai ce, lil mar'ati sitran alqabar wa zawj. Manzo ya ce, mace tana da rufin asiri guda biyu, mijinta da kuma kabarinta. Abin nufi a nan shine ɗakin mijinta da kuma kabarinta. Amma sai ka ga uwa ta sa ‘yarta a gaba tana mata huɗuba, wai don mijinta ya hana ta zuwa gida wankan jego ko kuma gidan biki. To wannan hadisi sai ya tuna min da wani babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance shi da kansa yake yi wa ‘yarsa aure, kuma ya ɗauke ta ya kai ta gidan mijinta, kuma ya yi sallama da shi. Idan ya fito sai ya ce masa, ga ta nan ka riƙe ta amana, ke kuma idan kika fito kabarinki za a kai ki, kuma ta shiga ba za ka taɓa ganin ta fito ba. Amma wannan matan namu na zamani, da zarar ka gansu a hanya, tsarar ƙofa za su, ko kamun ango, ko kai amarya, ko fati. Wallahi malama, wasu matan ma ba tare da izinin mazajensu suke fitowa ba.
To ‘yar uwa, mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, Ayyi mamra'atun asat zawjaha fa alaiha la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Ma'ana, jan da ta saba wa mijinta, tsinuwar Allah da mala'ikunsa da mutane baki ɗaya ta tabbata a gare ta. To ‘yar uwa, ko dan wannan abin da Allah ya faɗa ai kya rage wani abu daga cikin halinki. Manzo ya ce kuma duk matar da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, Allah zai sa ta a gidan aljanna. Sannan manzo yana mai yi mana gargaɗi akan kada mu fita ba tare da izinin mazajenmu ba. Ga dai abin da ya ce. Ayyi mamra'atu karajat min baitiha bighairi izni zawjiha kanat fi suqutillahi ta'ala hatta tarja ila baitiha aw yarda anha zawjaha. Manzo ya ce dukkan matar da ta fita daga gidan ba tare da izinin shi ba, kasance tana cikin fishin Allah subhanahu wa ta'ala har sai ta dawo ta nemi da ya yafe mata kuma ya yafe mata. Wallahi malama, wani abu da yake ƙara ci min tuwo a ƙwarya shine sai ki ga mazajenmu sun fita da daɗi da wahala, su sha wuya su nemo mana abin da za mu ci ko mu ɗaura ko mu ba wa 'ya'yanmu, amma mu rasa wanda za mu ha'inta in ba su ba. Ki duba lalacewar wannan zamani namu, wai uwa ce za ta kashe wa ‘yarta aure, abin baƙin ciki. To idan kin kashe mata ki bata wa kuma? Sai ka ga an dawo gida an zauna ana jiran bazawari ya zo mata. Daga an gaji da jira sai ki ga an koma gun bokaye. Wallahi malam, ‘yata ce tun da ta fito daga gidan tsohon mijinta har yau ba wanda ya yi sallama da ita ko kare. Shine muka zo a duba mana ko tsohon mijinta ne ya yi mata asiri. Sai ka ji shi kuma maki Allah ya karkace ya sanya ta a hanyar ƙaryace-ƙaryace wai don ya karɓi abin hannunta. Wai don Allah don annabi, mu mata yaushe za mu yi hankali? Ki duba sai ka ga mazajenmu sun fita sun kawo mana abin da za mu ci kamar shinkafa, masara da dai sauransu. Amma sai ki ga muna ɗiba muna ɓoyewa wai don kar babarmu ta zo ko yayarmu ko ƙawarmu ko wata maƙociyarmu mu rasa abin da za mu bata. Sai ki ga mun ƙulle mun bata, wai har da ce mata hakan ma ki yi haƙuri, ga babban laifi can kin aikata wa ubangijinki da mijinki, baki nemi gafarar su ba, amma kin zo kina cewa wata ta yi haƙuri. To ƴar uwata, ki sani wannan abin da mijinki ya kawo, ya kawo shi ne don amfanin kanku, ba don ki ɗiba ki rabar ba. Kuma wallahi tallahi sai kin biya shi a ranar da baki da shi, domin ba baki yayi ba, sata kika yi, barauniyar banza. Wallahi malama, da za ki kasa mata kashi 100, kashi 65 duk masu ha'intar mazajensu ne, domin idan ba su ha'ince su ta kayan abinci ba, za su ha'ince su ta gurin cefane. In ba su ha'ince shi ta gurin cefane ba, za su ha'ince shi ta fita unguwa, domin inda suka tambaya sai sun ƙara akan gidajen, wai su lallai wai sai sun fita kunyar biki ko suna. Kai, Allah ya sawwaƙe.
To madalla Malama Ummi Hafizu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa duk abin da kika faɗa ‘yan uwana mata su ji kuma su fahimta. Amma na ga Malama Fatima ta yi jigum, ko kina da ƙarin haske akan wannan al'amarin?
To malama, me kike so in ce bayan ku kwance mani a kasuwa? Ku ina ganin ba ku san halin mazan nan ba ne. Ba wasu wanda za a ɗauka a ta tarairayar su ba ne. Da zarar kina yi masa ladabi, ke abin da ma zai fara shiga tsakanin ku reni ne da wulaƙanci, har ma ya nufin ya yi miki kishiya. Kuma da kuke ta faɗin wai kar mu fita, kar mu fita mu zauna a ɗakin mazajen mu, shi kuma da yake yawon sa a cikin gari fa, har kuke kawo hadisi da aya. Wa'annan hadisi da ayan ai ba da matan wannan zamanin ake ba, da matan sahabbai ko annabawa ake. Kuma idan mace bata fita ta nemi yancin ta ba, yaushe za ta nema? Tana ɗaka a kulle kamar sif, waye zai santa? Ku duba matan sauran ƙasashe waɗanda kansu ya waye, inda za ki ga mace a shugaban ƙasa ko gwamna. Kuma ku duba matanmu na wannan ƙasar, su ma nan za ki ga mace a minista ko kwamishina ko kuma shugabar wata ma'aikata. Ke waɗannan matan ki haɗa su da kuku kullum kanku a duhu, ba ku san duniya ta canza ba. Kuna yawo a cikin lulluɓi kamar wasu munafukai. Wallahi ni ɗin nan da kuke gani na, tsakanina da ɗa namiji babu wata amana. Domin shi ba ɗan goyo ba ne ba, ke mutuƙar ma na ga zai mun wata gargada sai in ce ya sake ni. Ni kuma in biɗi wasu gasu nan suna yawo kamar jamfa a Jos. Ni iya abin da zan ce kenan.
Mace ta gari hanyar dashen ilimin al'umma. Mace ta gari turban lumana gun al'umma. Mace ta gari mai sada soyayyar al'umma.
To Allah ya shirya, Allah ya kyauta.
Malama Ummani, ko kina da abin da zaki faɗa?
Haba Malama Fatima, ko da yake baki bani mamaki ba, domin kowa ya san halinki da tarbiyyarki. Wayannan abubuwan da yan uwana suka faɗa ai ba kwance zani a kasuwa bane. Gyara kayanka ai ba zai zama sauke mu raba ba. Da yake cewa ba mu san halin mazan nan ba. To kin san duk namijin da yake son ka ba zai wulaƙanta ka ba. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Addayus lam yadkhulul janna." Duk wanda baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Kuma da yake maganar kishiya, ai Allah bai hana mutum ya auri mace fiye da ɗaya ba. Saurara ki ji abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku aura abin da